Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka ko barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci mai albarka. A yau Jennifer ake bikin kammala digirinta na ɗaya. Jama'a da yawa sun halarci wajen bikin, kamar daga Ingila, Faransa, Germany, Switzerland, Saudiya, China, Japan, Nigeria, Sudan da dai sauransu. Jennifer ta sami kyaututtuka da yawa. Gama taron ke da wuya, sai 'yan jarida suka ɓarko mata, kowa yana son ya tattauna da ita game da wannan rana. Abin ya ci tura, da ƙyar aka bar wani shahararren ɗan jarida ya hira da ita saboda an bata matakan tsaro. Ɗan jaridar ya kasance ɗan Najeriya ne mai suna Lawan. Lawan yana tattaunawa da Jennifer kamar haka. Lawan: Which kind of happiness are you as you found yourself in today? Wane farin ciki ne za ki iya misaltawa kike ciki a wannan rana? Jennifer: She said, I am a thank for Allah for Almighty that more than 10 million people are here for me. Jennifer ta ce, "Ina yi wa Allah godiya da a yau ne ya nuna min wannan rana da mutane sama da miliyan 10 suka zo wannan taro saboda ni." Lawan: We had a news that the president offer you a job, but you denied, so please why? Mun samu labarin shugaban ƙasa ya baki aiki, amma kin ce a'a, ko me yasa? Jennifer: Exactly. Apart from president, many companies are looking for me, but I said no because job is not my hobbies now. Eh, haƙiƙa haka ne. Bayan shugaban ƙasa ma kamfanoni da yawa sun neme ni, amma na ce da su a'a, ba aiki ne a gabana ba. Lawan: Although I know how that a lot of gifts have been given to you, apart from houses, diamond, gold, canoe, and money about more than $50 billion. Anyway, what is your ambition in life? Duk da dai na san kin samu kyaututtuka da yawa kamar gidaje da filaye da gwalagwalai da jiragen ruwa da kuɗi sama da biliyan 50. Shin me kika fi sha'awa a rayuwarki? Jennifer: All these gifts are from Allah the Almighty, but my ambition is to get marriage. As through marriage I found myself in this situation. To wannan kyaututtuka Allah ne ya nufa zan same su, kuma ni na fi sha'awar in yi aure saboda ta hanyar aure aka samar da ni. Lawan: As I know that many labor chiefs, governors, presidents, all of them are trying their best to marry you. Can you tell us your star among them? Duk da dai na san manyan ma'aikata da sarakuna da gwamnoni da shugabannin ƙasashe da yawa, kowa yana nuna bajintarsa don ya samu amincewarki ya aure ki. Ko kin fitar da wanda za ki aura? Jennifer: Exactly, but my star is yet to select. Kwarai da gaske, amma ban fitar da wanda zan aura ba. Lawan: Is that my tribe that you like most? To akwai jinsin da kika fi so ki aura? Jennifer: No, I am free to marry any kind of tribe, no matter how black it is or white, if he is be able to make me happy. Although the one that is very talkative in love, the one who separate love has words. A'a, zan iya auren kowanne jinsi, wato fari ko baƙar fata, in zai iya kwantar mani da hankali, musamman ma in ya iya kalaman soyayya. Ok, have a nice day. I am Lawan Yahaya from Nigeria. To shi kenan, ki huta lafiya. Ni ne Lawan Yahaya daga Kano, Nigeria. Jennifer, she said. Thank you. Can you please give me your phone number as you are very talent? Ta ce, na gode, saboda haka ka bani lambar wayarka don kai mutumin kirki ne mai basira. Lawan: Ok, no problem. To ba wani abu. 08032151477, 08028262023. Yayin da Faruk ya kammala karanta wannan jarida, sai ya ce da kanshi da kansa aiki ya same shi.
Amma in Allah ya yarda sai ya yi soyayya da Jennifer, duk kuwa da la'akari da irin matsayin da take da kuma matsayin da yake kai shi a matsayinsa na ɗan talaka gaba da baya. Babban gaye ya yi wa kansa murmushi, domin kuwa ya tuna da cewa shi fa ma'abocin karanta littattafan soyayya ne na Turanci da na Hausa, don haka ya ƙudirce a zuciyarsa sai ya yi soyayya da Jennifer. Amma sai na shawarci gwamnan jihar Love, wato Yahaya So. Rufe bakin Faruk ke da wuya sai ya ji tashin ƙamshin turare, sai ya ce, "Kakata ta yanke saƙa, don daga jin wannan ƙamshi na Yahaya So da ko yana kusa da inda nake, saboda haka bari na yi dube-dube ko zan gan shi." Bayan minti 3 sai na hango shi, sai na tafi wajen shi ina mai masa kirari. Faruk ya ce, "Ya kai gwamnan jihar Love, ya shugaban ƙasar Love, riƙe mu gaskiyar sirrin Love, ya wanda mata ke so maza ma ke so." Sai Yahaya ya ce da Faruk, "Yaya aka yi, me ke faruwa na ga kana murmushi?" Faruk ya ce, "Ka ji abin da ke faruwa Yahaya So, in Allah ya yarda sai ka aure ta, amma inda gizo ke saƙa shi ne za ka sha wahala kafin ka je inda take, amma in ka je ka haye. Saboda haka da farko, shin Musulunci ya yarda ka aure ta ko kuma bai yarda ba?" Mata 24 duk sun haramta ga musulmi, in ya ga ɗaya a ciki to babu aure a tsakaninsu. Amma saboda ƙarancin lokaci ga wasu daga cikin waɗanda suka haramta. Duk waɗanda za mu lissafa babu aure a tsakaninka da ita, ko da ko rage ko biyu a duniya. Bakwai bakwai na kusanci. Ta farko yayarka, ta biyu mahaifiyarka, ta uku ‘yar uwarka da kuke uwa ɗaya, ta huɗu ‘yar uwarka da kuke uba ɗaya, ta biyar ‘yar yarka, ta shida ‘yar ɗanka, ta bakwai ‘yar yarka ko ‘yar ƙanwarka. Huɗu kuma na ɓangaren surukai. Ta farko ‘yar matarka, ta biyu uwar matarka, ta uku matar ɗa, ta huɗu matar uba. Faruk Babban Gaye ya tura wa Jennifer saƙon farko ta cikin imel ɗinta. Ya tura mata saƙo kamar haka: "I wish you 12 months of peace, 52 weeks of power, 365 days of smile, 8750 hours of favor, 512 and 25,600 minutes of joy, 31 million 532 seconds for success. Have a wonderful year from Faruk Big Guy from Nigeria." Ga abin da ya faɗa da Hausa kamar haka: "Ina miki fatan wata 12 na zaman lafiya, sati 52 na annashuwa, kwana 365 na murmushi, awa 8,750 na alfarma, minti 525,000 na murna, saƙonnin miliyoyi 31,536 na nasara daga Faruk Babban Gaye daga Najeriya." Jennifer ta yi mamakin ganin wannan saƙo, ta ce a ranta, "Who is this?" Ma'ana, wane ne wannan? To masu kallon mu, wannan shine ƙarshen shirin wannan rana. Ku biyo mu goben Allah ya kai mu domin ganin yadda za ta kaya. Shin Faruk zai samu nasara ko kuma zai samu wani gurbi ne a cikin zuciyar Jennifer? Ku biyo mu goben Allah ya kai mu domin ganin ci gaban shirinmu. Mun gode. Kada ku manta da subscribe a kowane lokaci.